Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce lailan, ɗan wani yanki na dare ne muka yi tafiya. To in Larabawan da zamanin da an yi kokwanton a yi tafiya da dare a je a dawo, yanzu mu na zamanin yanzu ma yi wannan shakkun tun daga tafiye-tafiye talaka ma yana yin tafiya, ballantana manya. Manya ka san irin tafiyar da suke yi. Yanzu jirgin fasinja na talakawa shine zai yi tafiyar wato awa 4 ya je Saudiya daga nan. In ka samu ba na talakawa ba, private jet, to awa 3 da wani abu zai yi. To in ka samu na sojoji kuma wanda ake so ya yi sauri, awa na su kaɗai suka san minti nawa suke su je, saboda su wannan sauri ake so a yi. To in ka samu na shugaban ƙasan sojojin da suke saurin, shi kuma sai ka ga minti nawa zai yi je. To saboda haka a yanzu, saboda wannan mu'ujiza barbashinta ne, ka san da aka yi babban abu sai ya kura ta tashi a wani lokaci. To barbashinta ne yanzu aka yi izini kowa ma ya dinga zirga-zirga a sama, kowa ma ya dinga zirga-zirga a sama. Shikenan saman yanzu ta zama ƙasa. In ka hau jirgin sama kana tafiya sai ka zaci a ƙasa kuke, sama da mutum 500 suna tafiya suna harkokinsu a sama. Su ba mala'iku ba, su ba annabawa ba, su ba waliyai ba, a shararai ne ba. Domin da yawa wani tafiya ana cikin saɓon Allah za a dinga yin ta. Har ka gama mafi ƙarancin abin da za ka gani, ka ga ana kewayawa da giya, ko za ka sha giya, wai kana sama ana ma tallar giya, wai ko za ka sha giya. To kaga tashi hankali. To amma Allah ya yi haka ne don a ƙara tabbatar da wannan mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ina kwance, Jibril ya zo ya taɓa ni, ya ce tashi. Manzo Allah sai kamar bai fahimci wa ya taɓa shi ba, kawai sai bai kula ba. Sai da Jibril ya tashi shi har sau uku, ya ce ka tashi, yau Allah zai girmama ka da girmama wanda bai taɓa yi wani ɗan adam ba. Allah zai girmama ka yau da girmama wanda bai taɓa yi wani ɗan adam ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na tashi, ya zo da ni gindin Ka'aba, na yi arwala a nan. Bayan na yi arwala, sannan sai aka kawo dabba da zan hau. Duk malaman tarihi wanda ake itibari da maganarsu ba su faɗi cewa an yanka cikin mazala ko an fasa ƙirjinsa a wannan tafiya ba. Malaman tarihi sun fi yadda da jingina da cewa tsaga ƙirjin mazala an yi shi ne lokacin da yake wurin shayarwa, yana ɗan shekara 2 zuwa 3. Amma a nan arwala kawai aka yi. Saboda ai duk sannan an kimsa, wato kamar yadda Busiri yake cewa an ajiye a zuciyar manzala malam tuzilahu an babu, abin da labari ba zai iya faɗin shi ba, ba zai iya yaɗa shi ba. To tun a wani lokacin aka ajiye wa manzala bisa wannan ƙira da aka yi masa. Saboda haka da nan buraƙan nan kawai manzala ta yi an kawo ta, ita ba alfadari ba, ita ba doki ba, aka ce in hau. Manzala ya ce da nan nufi zan hauta, sai ta ɗan ja baya. Nan take Jibrilu ya mata tsawon cewa kin san ko wanda zai hauki? Buraka, kin san wanda zai hauki? Wannan magana daidai nan ɗin yana daga cikin hujjojin da ake faɗa na tabbatar da cewa a halitta babu kamar manzala. A halitta babu kamar manzala. A bakin Jibrilu. Jibrilu ya ce wannan wanda aka kawo ki dan ya hauki, Allah bai halicci mai alkhairi mai girma a wajen shi kamar shi. To wannan ta sa ita buraka ta nutsu, aka ce har sai da gumi ya dinga fasowa daga jikinta saboda ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake sifata burakan nan, ya ce tana tafiya tana dora kofatanta inda muntaha da rafiha, iya inda ta hanga to nan za ta taka, iya inda ta hanga nan za ta taka. Wata irin tafiya ce ake yi, wato irin tafiyar mota ko irin tafiyar jirgin sama ko irin tafiyar jirgin ruwa. Ga ka a zaune amma kuma tafiya kake, ga ka a zaune amma tafiya kake. Wataral jibala tahsibuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Ga mutum a zaune amma kuma tafiya yake. Irin misalin nan da Maulana Shehu Dahiru yake faɗa cewa a shekara 100 in ka faɗi wannan maganar, mutanen Da suka ji ka faɗa ba za su gane ba. Yare ne na Hausa, in ka faɗe shi a shekara 100 da suka wuce, to za a ce ka yi gwaranci, amma yanzu in ka faɗa ka yi daidai. Idan ka ce kowa ya shigo ya ajiye kayansa ya zauna kuma mu tafi, ba za a gane wannan ba. Sai dai kowa ya fito ya ɗau kayansa mu tafi. Amma kowa ya shigo ya zauna ya aje kayansa kuma mu tafi, a sai dai mai bacci. To manzala sallallahu alaihi wasallama a lokacin da Buraka take tafiya, shi kuma a sannan duk abin da zai yi akan hanya yana yi, ba kuma tsayawa ita dai ba. Suka wuto ta Madina, aka ce mai nan Madina ne, nan zaka yi hijira, sauka kai nafila raka'a biyu, kuma yi nafila raka'a biyu, kuma ita ba tsayawa ta yi ba. Domin kamar yadda wasu malamai suka faɗa cewa taki ɗaya ta yi daga nan Maka zuwa Baitul Maqdis. Taki ɗaya ta yi daga nan zuwa can. Yanzu ma fa ana haka bayan Allah. Mu idan mu muna wasu ƙasashen da sauran ci gaba, amma ana nuna mana a talabijin. Yanzu akwai inda za ka je a ce mu tsaya, da an tsaya shikenan fitila sai ta haska ku haka, tana haska ku kun bar nan kun koma wani waje. Wannan fitila ita ta fige ku daga nan ta da ku wannan. Kawai tsayawa za ku saitin fitilar, shikenan sai a kunna ta, sai ta haska ku, shikenan. Sai ta fige ku daga nan ta kai ku can, sai kuma ku kama tafiya a can. To ita wannan Buraka taki ɗaya ta yi, amma har haka